Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala yana gaya mana ga hanyar samun arziki, shine kiyaye dokar Allah, taqwa, sanin ya kamata, bin dokokin Allah, kaucewa zalunci. To amma mun ƙi yarda da cewa mu ne sababi, da Allah ce qul huwa min indi anfusikum, mun ƙi yarda. Muna ganin cewa kowa yana ganin shi ba shi ba ne, ba ya da hannu a cikin wannan abu. Sannan muke ganin cewa akwai wasu hanyoyi wanda ta nan ne za mu samu canji. Canji ba za mu same shi ba sai mun canza kanmu, daga ƙasa kuma har sama, daga ƙasa har sama. Abinda muke faɗa ba wai ka canza sama ba, duk wata sama da ka gani da a ƙasa take. Akwai wata saman da ba daga ƙasa ta je sama ba? Eh, duk wanda kuke zaɓa da a cikin mu suke, da su muke sallah, da su muke komai, sai sun je can ne a yi tawari. Saboda haka da a ce ƙasan ya gyaru, to duk abin da ƙasan zai fitar sai ya zama mai albarka. Wal baladu at-tayyib yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Saboda haka duk abin da yake mai kyau ne to zai fitar da abu mai kyau. In ƙasa ta yi kyau, sama ma dole ta yi kyau, dole ta yi kyau. Amma in ƙasa ta lalace, to duk wanda zai fito sai an gwammace garaje da yau. Saboda haka Ubangiji da ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu ƙasar da take zaune lafiya, tana cikin ni'ima, tana cikin jin daɗi, Allah kawai ya cauke mata wannan jin daɗin, sai an samu canji daga ɗabi'u da halaye daga na mutanen. Allah shi ya ba mu misalin alƙarya, daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa azaqa Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wannan misali ne, kuma kowace alƙarya ta yi wa Allah wannan butulci, haka Allah subhanahu wataala zai mata. Idan Allah ya yi wa Makka, Makka garin manzo, Makka garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da suka butulce wa ni'imar Allah, Allah ya ɗanɗana musu matsananciyar yunwa da matsananciyar tsoro, ba abinci ga kuma ba tsaro. Shine libasal ju'i wal khawf. Ba abinci, abinci yayi tsada, sannan kuma gashi ba tsaro, ana ta kashe-kashe, ana kidnapping. Me ya jawo? Fa kafarat bi an'amillah, ta kafirce wa ni'imomin Allah. Saboda haka wannan ita ce sunnar Allah, kuma ba za ka samu canji a sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Babu canji a sunnar Allah, haka take. Ko kana so ko baka so, haka abin yake. Maganar a ji cewa uslubin malami mai karantarwa ya canza daga wannan abin da Alkur'ani ya faɗa, ya koma yana faɗan irin yadda masu fashin baƙi suke fashi. Malami fashin baƙinsa shine a ja baƙi ya fasara, shine fashin baƙin malami. Abinda Allah ya faɗa shine ƙarshe a fashin baƙi. Duk wani fashe-fashenka ba za ka faso baƙin da yake haka. Saboda haka dole mu yarda da wannan tukunna. Sayyidina Ali yana cewa babu wani bala'i da ya taɓa saukarwa mutane sai da zabo, sai da zunubi. Babu kuma wani bala'in da aka taɓa ɗauke wa mutane sai da tuba. Amma ɗabi'unmu sun lalace, ba ganin girman juna, ba mutunta juna. Matasa waɗanda su ake zaton za su zama wani abu, su ne kuma waɗanda za su iya sa malamansu gaba suna zagi, suna zagi. Kuma wannan al'umma ita ce take so wai ta samar da canji. Ko dan wannan Allah ba zai jarrabe mu ba, ko idan wannan Allah ba zai jarrabe mu ba. Don haka mu koma mu riƙe sunnar Allah subhanahu wataala, mu nemi mafita a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Babu abin da zai canza mana sai wannan. Mu tashi mu gyara komai daga ƙasa, mu shigar da tarbiyya cikin gidajenmu, cikin unguwanninmu. Yanzu muna ganin yadda unguwanni a nan ake ta kashe-kashen juna, matasa suke ɗaukar makami suna kashe junan, suna haura gidaje, suna saran mutane, suna kwashe dukiyoyin mutane.
Ana ƙwace wa mutane wayoyinsu a hannu suna tafiya akan hanya, da mata a ƙwace jakarta a sare ta. A cikin wannan al'umma ka ce wai waɗannan zugar su za ka tattara wai su je su ƙwato maka haƙƙinka. A yi magana ka ce ai za ka yi zanga-zanga ce ta lumana. Waɗannan masu fashe-fashen, masu kashe-kashen, masu sare-saren, tara suka yi ka fahimtar da su lumana, suka ce za su bi ka yi lumana. Ana zaman lafiya, ba su zauna da mutane lafiya ba, bare ka tara wata zuga. A nan garin zaɓe aka ci, zaɓe aka ci shi, ai farin ciki ake nunawa, ana ga an samu abin da ake so. Amma yara suka riƙa fashe-fashen kantunan mutane a lokacin da suke cewa murna muke yi. To bare lokacin da ka ce an fusata su su fito su nema haƙƙinsu, me kake zata kuma ba za su yi ba? Idan ya ce murna nake yi, na samu abin da muke so, bai hana shi fasa kantunan jama'a ba. To ka gaya man sanda za ka ce ya fito ya ƙwaci haƙƙinsa, kuma ka ce ba zai fasa, za ka yi wani peaceful abin nan protest, ba za ka same shi ba.